للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين المبعوث بخير دين الهادي إلى الصراط المستقيم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1000, 18 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, a inda muke cikin Suratul Ahzab. Za mu tashi aya ta kusan 52, faɗin Allah ta'ala: turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Allah madaukakin sarki ya ce turji man tasha'u minhunna, zaka jinkirta wacce kaga dama daga cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha, zaka kuma jawo wadda kaga dama daga cikin su ta zo kusa da kai. Wa man yutaghaita mimman azalta fala junaha alayk, duk wanda ka kira ta zo kusa da kai, ka bar wata kuma kace ta nesa da kai ka rabu da ita, to baka da laifi. Ma'ana kana da zabi, ka ce wannan ta zo ka rabu da wancan, ko wacce ta zo ka rabu da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi dama haka yayi a matansa. Zalika, yin haka, Allah ya ce mun hukunta haka, adina ya fi kusa da Allah taqarra a'yunuhum, zukatansu da idansu ya sanyi, kada su samu damuwa dan ka shiga ɗakin waccan baka shiga da wancan ba, ko yau kana tare da wancan, gobe ma kana tare da ita, jibi ma kana tare da ita, wacce kuma sai bayan kwana 3 ka je mata. Wannan zai zamanto sun san Allah ne ya hukunta haka, ba san rai ne irin na maza ba. Idan suka gane cewa aya ce ta sauka, to adina an taqarra a'yunuhum, tunda su mu'mine ne, sun ya kuma sai zamanto sun samu farin ciki, ba su samu damuwa ba cewa ka nuna bambanci tsakaninsu. Wala yahzanna, kuma ba za su yi bakin ciki ba, domin sai su yi bakin cikin cewa kana nuna bambanci tsakanin matanka. Amma in sun san umarni ne daga Allah, kana da dama ka zaɓi wacce ka so ka zauna da ita, ka rabu da wadda ka so ka nesance ta, babu laifi. Allah ya ce wa yardaina bima ataytuhunna kulluhun, kuma su matan su yadda da irin kasan da ka musu, kowace daga cikin su. In an bata kwana ɗaya, wacce an bata uku, wacce an bata biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai da wannan, bai da kaidi ana. Amma sauran mu mutane kaidi ne, lazim ne, wajibi ne kai adalci. Amma shi wannan khususiya ce tasa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa yardaina bima ataitahunna kulluhun, su yadda da irin abin da ka ba su. Ka shiga ɗakin ta kai minti 5, wacce ka shiga kai minti 20, ba za ta yi mame ba ta ce ai ka yi son zuciya ko ka ƙi yin adalci. A'a, wannan umarni ne, manzon Allah yana da wannan damar, an ba shi wannan zaɓi. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, amma ba Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Dole za a samu kun fi son wata akan me, akan wata. Wannan tana daidai da Faɗin Allah, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku iya daidaita tsakanin mata ba wajen adalci a zuci, amma a zuci walau harastum, ko da kun so haka, dan sai ka tabbatar da wata ta wata kyan hali, wata ka fi santa akan wata saboda ɗabi'arta mai kyau, saboda tsaftarta, saboda iya girkinta, saboda wani lokaci ma abin balance yake, waccan a ɓangare kaza ka fi santa, wacce kuma ɓangare kaza ka fi santa. Wata kuma iya taɗi kawai, ta iya zance, in ka shiga ɗakin ta za ta ma zancen da zai kwantar ma da hankali, sai ka ga akan wannan babin kaga ta fi sauran ɗaya, kuma in ka shiga gum. To wannan umarni ne Allah ce ya san abin da ke cikin zukatanku na cewa kun fi karkata zuwa ga wasu. Wa kana Allahu alim, ku sani cewa Allah masani ne cikin abin da kuke aikatawa da abin da kuka kudurtawa. Haliman, kuma Allah mai haƙuri ne, mai jinkiri, baya gaggawar ukuba daga karkata kawai, amma ukuba a'a, har sai ka aikata abin da ya hana kafin Allah ya kama ka da ukuba. Kaga kalmar alhilmu a nan ta nuna mai jinkiri wajen rashin yin azaba ga ainihin wanda ya laifi. Wannan ayar malaman tafsiri sun yi bayani akan ta gaba-gaba. Akwai wanda suka ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, tana magana ne da waɗancan matan da aka ƙirga a aya da ta gabata. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Waɗannan mata guda biyar su ake magana: banati ammika, banati ammatika, banati khalika, banati khalatika wa mar'atan mu'mina in wahaban nafsaha lin-nabi. Ƴaƴan bakkannin manzon Allah, ƴaƴan gwaggwannansa, ƴaƴan yagwalgwal ɗinsa, ƴaƴan kawunnansa, sai kuma matar da ta zo ta ce na ba da kaina. To sai aka ce matar da ta zo ta ce ta ba da kanka, babu laifi ka ce ba ka yi, shine turji man tasha, ka ce a'a ba na yi haƙuri. Wa tu'wi ilayka man tasha, ai taqbal, zaka iya cewa wancan kuma ta ka yadda zaka aure ta, kana da daman ka mai ka mayar da raddin, kana da daman kuma ka karɓi talab din. Ta zo ta ce ya rasulullah na ba da kaina gare ka, kana da dama ka ce na karɓa, kana da dama ka ce a'a ya haƙuri. Shine kana da tu'akhiru man tasha wa taqbil man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Haka kuma idan da wata za ta zo ta ce ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karan farko sai ka ce ba ka yi, daga baya kuma sai tunani ya zo maka ga ya kamata ka aure ta, shine mimman azalta din, fala junaha alayka, babu laifi a wannan. Wannan malaman tafsiri har Ibnu Jarir Tabari ya hakaito haka. Wasu kuma suka ce a'a, ana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gidansa, magana ake rabon kwana. Manzon Allah yana da dama yayi kwana biyu a can, yayi ɗaya a can, yayi awa 2 a can, yayi awa 5 a can. Shi ba irin mutum ba ne irin namu wanda kai a ɗan adam a musulmi an ɗora maka yin adalci har a kwana, har a rabon, an ba shi wannan fusha ɗin. To sai Ibn Jarir Tabari yake cewa wannan ayar tahtamilu al-ithnain, za ta iya ɗaukan wancan da wannan. Saboda haka ƙa'idan malaman tafsiri kuma idan aka samu tafsiri biyu, amma idan an haɗa su guda biyun ba za su yi karo da juna ba, to za a iya ɗaukar su gaba ɗaya, hamlul jami. Saboda haka sai mu ɗauki ayar tana ba wa manzon Allah dama a matar da ta zo ta ba da kanta, ta ce ta kyautar da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da dama ya karɓa, yana da dama ya ƙi, yana da dama bayan ya ƙi ya dawo ce ya janye ya karɓa. Ɗaya ke. A nan gefen kuma matansa yana da dama ya raba kwana daidai, kowace zan kwan ɗaya a gidanta, ko kuma zan kwan biyu a gidanta, ko zan kwan uku uku, ya zama kwanakin iri ɗaya. Yana da dama ya raba, ya ce yau ina ɗakin wanci, gobe ina ɗakin wanci, jibi kuma zan dawo ta shekaran jiya ɗakinta. Kaga sai sauran ba a zagaya ba kenan. Wannan an ladabtar da matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma an buɗa masa, an fassaha masa cewa shi yana da zaɓi, wacce ya ga zai iya zama tare da ita zai zauna.
To idan aya ta ɗauki biyun gaba ɗaya, kaga shikenan hamlul jami' din, kamar yadda Imam Tabari ya faɗa akan wannan ayar, ta ƙunshi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen raba musu a kwana, ta kuma ƙunshi su ainihin wato matan da suka kyautar da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun sa, duk da an ba shi daman wannan choice din, wannan zaɓin, amma ba a taɓa samun sa ya raba kwanan haka yadda yake so ba. Ya yi adalci iya yadda zai yi sallallahu alaihi wasallam, adadin kwanakin da yake ɗakin wancan haka yake a ɗakin wancan, yana zagaye ɗaki, baya samun wannan hai, sai dan abin da ba za a rasa ba nan idan ya shiga ɗakin wata yana daɗewa fiye da ɗakin wata. Wannan kuma ya danganta, ko a yanzu haka mutumin da yake da mata sama da ɗaya zai iya wannan. Kana shiga ɗakin wancan tana da tsafta, tana da menene, tana da waye, ta iya bayani, ta iya zance, ta iya dan ajiye wani dan dambun nama a can, kaga za a dan zauna a me da ka shiga za a zauna, sai a ɗauko a baje maka, kafin a ɗauko a baje a maka ɗan wani asir a jika maka, dama tana da shi ready. Kai kuma kana buƙatar ka ci, sai ka ce ba zan ci ba tun da ban ci a can ba, gidanka ne, halal ɗinka ne. To kaga in ka shiga garin wannan ɗan yafutan nama da ɗan lemon da zaka ɗan sha, sai kaga an yi kayi rabin awa. Can kuma da an shiga kaga dry, ba komai, an gaisa ana lafiya lafiya lau, sai ka ce me to ma assalama, ko minti 5 an ya fito. To ana samun irin wannan, kuma sallallahu alaihi wasallam shi ma yana irin wannan, idan ya shiga can yana dadewa, in ya shiga can yana gaisawa, in ya shiga can ya tsaya ƙofar gida ce ana lafiya, an yi kaza. Idan suna da buƙatar shiga yana shiga, amma ba kowace yake shiga a wajen ta. Da haka waɗannan ayoyin dama ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu mu'mine dole sai mun yi raba. Mumini sai ya raba kwana. Ba a ce lalle sai ka raba jima'i ba, malamai ba wanda ya ce sai ka raba jima'i, in ka yi jima'i a can can ma sai ka yi, amma kwana sai ka raba dole. Wajibi shine haƙƙinta kwana, haƙƙinta kwana. Wannan shine abin da ke kan sauran mu'mini. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la yahillu laka. Na'am.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن، ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
La yahillu laka nisa'u, mata kuma ba su halatta gare ka ba ya Rasulullah, min ba'du, bayan saukar wannan aya. Wannan min ba'du ishara ne ila nuzulil aya, ai daga saukar wannan ayar sai aka yi manzo Allah shi ma aka sa masa nasa ka'ida. Kaga su matan manzo Allah an dora musu wani ka'ida mai nauyi cewa yana da dama ya zaɓi wacce ya ga dama, ya zauna inda ya ga dama. To kuma su ma saboda abin da suka yi na nuna gwarzantaka da aka ce in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah. Allah da ya ce in kuna son Allah da manzansa da gidan lahira to ku zaɓi manzan Allah, amma banda abin duniya. To da suka zaɓi wannan sai Allah ya musu tagomashi tun a nan duniya, tukwici da irin haƙurin da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun zaɓe shi sun bar kawar duniya. Sai Allah ya ce manzan Allah to kai ma la yahillu lakan nisa, daga waɗannan matan muminai da suka yi imani da kai, suka zaɓe ka, suka zaɓi Allah, suka zaɓi ranar lahira, bai halatta ka ƙara aure ba min ba'd, daga saukar wannan aya. Wala an tabaddala bihinna min azwaji, ko kuma a ce kai canji, dama su tara ne, ayat ta sauka suna su tara, to ba a yadda a ce ya ƙara ba, sa'an nan ba a yadda ya cire wata ya yi replacing ba, duk ba a yadda da wannan ba. Kaga idan an ce ƙari ne daga tara, sai a ce daga tara iya nan aka halatta masa. To sai aka ce to kuma ƙari na biyu ba a yadda ka canza wata ba. Min azwajin walau a'jabaka husnuhun, ko da kyawun ɗabi'arta da kyawun jikinta da kyan halittarta ya baka sha'awa. Kaga ashe wannan ishara ce akan me? Ana auren mace saboda kyawun ɗayan biyu, ko kyan hali ko kyan haci da kyan ɗabi'a ko kuma kyau na sura. Shi yasa Allah sai kawo walau a'jabaka husnuhunna. Malami suka ce a nan an maganar husnu ba.
Ba a ce jamalu ba, saboda ba ana nufin aljamalul badani kada yake nufi ba, wai hay'atar ta jikinta ba ake magana, ana nufin kyau na ɗabi'a, kyau na hali, kyau na halitta. Waɗannan su suke sa a yi, su suke sa a auri mace. To aka ce manzo Allah, ko da macen da ka gani ta maka kyau a wasu halayenta, to ba za ka ƙara ta ba, illa ma malakat yaminu. To amma saboda kada a rufe masa ƙofa gaba ɗaya, sai aka ce sai dai abin da hannun damanka ya mallaka, ne baiwa, kuyanga. Wannan kana da dama ka aura, kana da dama ka yi sadaka. Kuma man ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ɗauki Mariyatul Qibtiyya hatta haifa masa da Ibrahimul Mu'azzam. Kaga ashe lokacin da yayi wannan din, wannan ayar bata sauko ba, kuma ba a samu me ba, ayar bata sauko ba. Don haka bayan ta sauko kuma bata hana shi ɗaukan baiwa a matsayin ya sa ta a matsayin sadaka ba. Amma aure, sabon aure, nan ne aka ce la yahillu laka. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Kuma ka sani cewa Allah ar-raqib ne. Ar-raqib shine mai lura, observer, yana observing din abin da za ku yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai aikata ba, ba zai saba ba, amma saboda mutum ya san cewa alaƙar ƙarshen aya da abin da ke ma'anar risalar da ke cikin aya, akwai wannan hukunci aka ɗora masa sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ce ana ganin sa, ana observing ko zai canza ko ba zai canza ba. Ba zai canza ba, amma saboda mai zama tamamul muraqaba ne, shi yasa Allah ya kawo wannan kalma. To a nan sai malamai suke magana akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma istibdal na matan. Sai aka ce waɗancan da ayat ta faɗa, banatu ammika wa banatu ammatika wa banatu khalika, shin su ma suna cikin waɗannan la yahillu lakan nisa'u din, ko kuma su suna cikin waɗannan min ba'du? Saboda idan aka yi iftiradi, malamai suka ce da za a san matan manzon Allah gaba ɗaya su mutu a rayuwarsa. In sun mutu a rashi kenan bai da wani choice, shi kenan an gama. Sai suka ce a'a, yana da zaɓi. Zaɓin shine waɗancan da aka ambata a ayar farko, ko inna ahlana laka azwajaka, da ma an ce azwajaka, ko a ciki sai aka yi azafin mi banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Sai aka ce waɗannan da aka ambata a wannan aya suna ƙarƙashin wannan umarnin, la yahillu laka min ba'du din dan min ba'dil mazkurat fil aya, wanda aka ambata a cikin wannan ayoyin. Sai aka ce ashe ko da babu su waɗannan a cikin waɗannan ƴaƴan baffannansa da ƴaƴan gwaggwannansa da ƴaƴan ƙannan mahaifiyarsa, zai iya aura ya yi aji, amma sharɗi sai babu waɗannan. Amma wani tafsirin da ya fi rinjaye suka ce a'a, su ma ba sa ciki. Wannan an takaita ne akan waɗannan matan su guda takwas ɗin nan ko guda tara kai, matan nan guda tara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya ta sauko lokacin suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya hukunta matansa ne a duniya, matansa ne a ina, matansa ne a lahira. Saboda ga waɗannan su ake magana a kansu, ba za a aura musu ba, ba za a aura wata akan wata akan su ba, bai shafi waɗancan 'ya'yan bakwanansa ba. Wannan shine tafsirin da ya fi rinjaye. Allah ya samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kira mu'minai ya ce la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum, kada ku shiga gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa an yu'zana lakum, sai dai idan an ba ku izini. Wannan ya kasance ne da kafin wannan aya, tunda gidan manzon Allah nan ne babban gida, kaga kowa zai shiga ya zauna ya biya bukatarsa, a dan bashi dan farau farau ya sha, ya zauna ya gaisuwa ya tashi ya tafi ba tare da izini ba. Kawai da ka ebo yawon gan ka zo manzo Allah yana waje, a yana cikin gida, kawai sai a burma cikin gida, sai a shiga a je a gaida shi, a gaida matansa, a zauna kuma a bi a zauna kuma a ci abincin akwai abinci, ko a sha ruwa in akwai ruwan da za a sha. Kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yawo tsakani, su suke shirya musu abinci. To tun a wannan lokacin a Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu sai da ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, akan samu albarru wal fajiru yadkhulu alayka, mutumin kirki da mutumin da ba wani kirki ba suna shigowa gida, suna shigowa tsakanin matanka suna zama. Me zai hana matanka ka sa su sa hijabi, a sami hijabi tsakani? To shi kuma sallallahu alaihi wasallam mutum ne raqiqul hal, mutum ne mai sanyin hali, mai saukin hali, tunda babu aya da ta sauko ta ce kada a yi, kaga bai matsa ba. Kuma mutum idan ya shigo ya zo har ƙofar ɗakin sa ya sallama, zai ce marhab, ya fito a zauna, in akwai abin da za a bashi a bashi, in babu abin da za a bashi zance ya kawo shi, ya zancen da zai ya tashi ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam yana da tahammul, yana da tolerance na ɗaukan irin wannan abu. To sai zama to gidan manzo Allah ya zama to kawai mashiga da fita. To a lokacin abin sai yayi tsanani, shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Tsananin da yake shine hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bint Jahsh, wacce Zaidu ya sake ta, wadda muka yi kissar ta shekaran jiya. To rana bayan an yi aure sai manzon Allah ya yi walima, walima mai yawa, ya ciyar da su al-khubz, mana an samu abinci an ci, wanda ya tura Anas ya ce ka je duk wanda ka gan shi yana waje ka ce ya zo ya ci abincin walima. To kuma sai ya zama to abincin Ummu Sulaim ce ta yi abincin, abinci ne kaman Allah ya sanya masa albarka cikinsa. Ta yi abinci kaɗan ta turo Anas, ta ce ka kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abincin da muka samu, su sunan abincin hais. Shi wannan kaman abinci ne na alfarma da ake yi, wadda ainihin za a sa da kisra da wani abinci ne kamar ka ce na kisra da miya. Ta ce abin da muka samu kenan ɗan kaɗan. Sai manzo Allah ce a kira masa mutane su zo su ci abinci. Sai aka dinga kiran mutane jama'a jama'a, waɗannan su zo su ci su fita. Manzo Allah yana walima, tun da ranar Zainab binti Jahsh ta kwana a gidansa. To da aka yi walima aka ci abinci, sai aka zauna kuma aka fara chapter. Tunda an ci abinci aka kamata ya tashi a tafi. Sai aka dinga tattaunawa, aka dinga manzo Allah har ya gaji. Sai ya miki, da ya miki sai ya nufi ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha. To wasu da suka ga manzo Allah ya tashi ya shiga ɗakin matarsa, sai suka zazzare sai suka fita. Sai zaman to an bar wasu mutane su uku. Kaga musulunci saboda da kinaya ba a faɗin suwa aka bari. Wasu mutane mutum uku kuma sahabbai, su suna zaune suna ci gaba da zance har manzo Allah ya gama abin da zai ɗakin Nana Aisha, ya fito ya shiga ɗakin sauran matan. Manzo Allah suna masa murna, ya kaifa wajatta ahlaka, ya kai kaza. Manzo Allah ce bi khairi. Sai da ya zaga mata tara nan, duk waɗannan mutane uku suna zaune. A'a, bayan ya fito da ya gansu, su ma suka gan shi, to ko ji suka yi a jikinsu ba su ji daɗi ba. Manzo Allah maimakon ya dawo wani sai ya sake komawa ɗakin na Aisha inda ya fara kenan. Kafin a ce wani abu sai suka farfale suka gudu. Ma'ana a shi'ur ɗinsu ya nuna musu zaman da muka yi ba mu ba mu kyauta ba. A lokacin sai Anas sai ya je sanar da manzon Allah, tunda shi Anas dan gida ne, kamar yaron gida ne. Ya ce ya Rasulullah, ai sun fita sun tafi. Shi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuto, yana fitowa sai ya shiga ɗakin Zainab din. Shi wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata'u shi ne dan abin da zaka yi amfani da shi, gishiri, kanwa, wane duk suna cikin me mata. Ya umma, akwai dan gishiri ne, akwai dan kaza ne, akwai dan in akwai sai a baka tafi. To wannan din ba mu Allah sai ce min wara'i hijab, ya zama akwai hijabi. Allah ce zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Wannan ibada, wannan ka'idar, wannan shari'ar da Allah ya sauka a wannan ayar ya fi tsarki a zukatanku wa qulubihin, da su ma zukatansu, su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lakum an tu'du rasulullah, bai dace ba gare ku ku dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma bai dace ba a ce kun yi tunanin za ku auri matansa bayan ya mutu har abada. Kafin saukar wannan ayar, daga cikin saƙon da suke cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu zan auri wanci. Sai aka tambaya ake cewa wa kake tunanin zaka auri Aisha? Sai mai ruwa ya ce eh, ina zaton ya ce eh, kuma ya afa ambaci sunan sahabin, ni ma na sani amma ba zan faɗa ba ne saboda babu fa'ida faɗa. To a lokacin ba a hana ba, lokacin suna tunanin in manzo Allah ya mutu za su iya auren matansa, domin wani lokaci auren matar mutum idan ya mutu rufa masa asiri ne, ba wai wulakanci ba ne. Saboda a wannan mahmal din suka ɗauka, yana sa a ransa dama kawai yana jira in dai babu shi to kuma waye bai banda dan adam, waye ba shi labarin manzo Allah zai riga shi, ko yana ganin ƙananan shekarunsa, ganin da yake kenan yana da ƙananan shekaru, shekarunsa yayi daidai da wanci, saboda haka zai iya auren wanci in babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wala an tankihu azwaja min ba'dihi abadan, har abada kada ku tunanin za ku auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi ko bayan ya mutu, saboda matansa ne a duniya kuma matansa ne a lahira. Dan haka kuma ummahatul mu'minin ne, uwayenku ne, matan manzon Allah a matsayin uwa iyaye suke gare mu. Dan haka mutum ba zai auri uwarsa ba, balantana kuma ka auri matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna zalikum kana inda Allah azima, lalle yin haka din cutar da manzon Allah babban abu. Saboda kuma masu cutar da matan manzon Allah sun cutar da shi, kuma Allah ya karara ya ce inna zalikum kana inda Allah aziman. Idan zunubi ne, babban zunubi ne ka cutar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma auren matan manzon Allah da tunanin yin auren matan manzon Allah wanda an riga an hana shi ma wani babban aiki ne, babban abu ne, wadda an ka duba masu cutar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke faɗa a kansu har gwanda masu cewa mai za su aure su in akwai su ma. Sun da wancan ainihin magana ce mara kyau, ba ta da daɗin faɗa abin da suke faɗa. Kuma Allah ya faɗi wannan aya, sai kaga waɗannan bayan Allah wai suna ina suke waɗannan ayoyin suke yawo a cikin Alkur'ani, ko suna cikin ayoyin da ba su yarda da su ba ne? Saboda ayoyin suna nuna girman matan manzon Allah da matsayinsu. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ardahu yake cewa wafaqtu rabbi azza wa jalla fi thalathin, na yi daidai da abin da Allah yake so a cikin alkur'aninsa a wurare guda uku. Wuraren farko ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam law ittakhadta min maqami Ibrahim musalla. Da aka yi dawafi sai manzo Allah sai suna wani ce da ma ka samu daidai maqami Ibrahim ya Rasulullah, a dinga sallah mana a wurin, ana nafila, in an gama dawafi a zo a sallah a wurin. Sai aya ta zo ta ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. A gaban kuma lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi masa tawaye, shine suka hada baki, sai Sayyidina Umar ya zo ya ce in Allah ya so asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Manzon Allah ya ce, Sayyidina Umar ya ce in kun kishi ko kun masa tawaye ko kun ja abin a garin da manzon Allah, wanda sai da suka sa ya kwana 20 da wani ba a masallaci. Sayyidina Umar ya shiga ya ce idan kun yi masa tawaye kun hada masa baki, sai Allah ya canza masa waɗanda suka fi ku alkhairi. Sai gashi kuma Allah ya faɗa asaraku in tsallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin, har zuwa ƙarshe. Wannan ma Allah madaukakin sarki sai ya ainihin wato tabbatar da shi. Haka kuma a wannan ayar ta hijab, wata riwaya take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka masa abinci yana ci, A ɗakin Nana Aisha, shi da Nana Aisha suke ci. Sai ga Umar ya shigo, da ya sallama sai manzo Allah ya ce masa bismillah. Sai ya zauna suna cin abinci. Suna cin abinci, garin ɗiba abinci sai yatsan sai ya taɓa yatsan Nana Aisha radiyallahu anha. Sai na Umar ce kash, ya ce kash. Sai ya ce ya Rasulullah, me zai hana ka sawa matanka hijabi? Me zai hana ka sawa matanka hijabi? Ya zama to ba sa da mu'amala, in ba ko ya zo in namiji ne ba sa da mu'amala da shi. To wannan sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, haka wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ita ce aya da ake cewa ayatul hijabi, ayar da ta sauko akan hijabi, ba wancan ayar da ake cewa yudinina alaihinna min jalabibihinna ba, ba ita ce ayatul hijab ba. Wannan ce in kana magana malaman tafsiri suna cewa ayatul hijab, to wannan ayar ce ita ce take magana akan abubuwan da suka shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce to yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hana shiga gidansa sai an yi kira. To yana kira ɗin, dalilin da yake mi yana kira cewa a zo a ci abinci ko makamancin wannan, sai aka kawo hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardahu, wadda lamirin hadisin ina jin malam ya kawo shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ne, ji Abu Hurairah ya ce na je na kirawo mutane su zo su ci abinci, Ahlus suffa, kuma abincin dan nono ne aka kawo masa. Yace lokacin yunwa nake ji kamar me. A cikin ruwayar ma yake cewa sai na Umar na gani, sai na bi shi, na san ma'anar aya, sai na je na ce ya Umar, ina neman fassarar aya kaza. Sai na Umar ya tsaya ya ta masa bayani, ya ta masa bai shi bai gane ma tunaninsa Umar zai ci gaba da tafiya yana ci har su je ƙofar gida. Kaga idan an je ƙofar gida zai ce to dan shigo ka ci abinci mana ko? Kaga al'ada ce ta musulmi ba, mutum ya rago ga ƙofar gida amma dry ko bashi ya koma. Mu yanzu haka muke, wanda ba musulunci ba ne. In mutum har ya zo ƙofar gidan ka za ta bara da kama ruwa ka sha. Wallahi Abu Hurairah ce wallahi na yi wannan ne saboda tsananin yunwa da nake ji, na san ma'anar ayar, na san tafsirin ta tsaf, amma na yi tambaya dan a dan jani ina raka shi yana tafiya ina bin sa a bayan mun je ƙofar gida ce in shigo in ci abinci. Yace to Umar bai fahimce ni ba, ya gama min tafsiri na ganin zauna ya wuce. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, ya ce yana zuwa ya kalli fuska ta yasa akwai matsala sallallahu alaihi wasallam. Kaga haka ake so in kana tare da mutane ka san irin ɗabi'arsu. Yace sai ya ce sai manzo sai ya ce zo mu shiga gida. Yace fadakala faji'a bi labanin, sai aka zo masa dan nono haka kaman a ce fura. Fa amarahu an yad'u ahla suffa, an kawo gaba ce kofi ɗaya, sai ce je ka kira sauran abokanka. Wannan samarin da ba su da gidaje, ba su da aure na cikin masallaci sun kai su 20 da wani abu. Sai ka ce je kira dan nono kofi ɗaya, ya za a yi? Abu Huraira yake cewa ya ce lamma qala ud'u ahla suffa wal labnu qalil, ya ce nonon kadan ne, furar yar kadan ce. Yace ka anni ataraddadu, ya ce sai na zama dan taraddudi radiyallahu anhu. Qala ma yanbaghi hadha al-labn li ahli suffa, ce wannan ai me za su yi da shi, ai ya musu kadan. Idza da'awtu ahli suffa wa sharibu al-labana baqaitu ana ja'ian. Yace in na kira su suka shanye, tunda ka'ida akhiruhum saqil qawm akhiruhum shurba, shi zai ce manzala ce su mimika musu sha, ce in sun sha ƙarshe abin zai kare, ni ban sha ba, yunwa ta ci gaba da yunwa. Yace walakin ni lam yakul li buddun min ta'ati llahi wa rasuli, ce sai dai kuma bin umarnin Allah da manzon Allah ya zama wajibi. Ce sai na fita haka, kaga cikin sa da sanyi kenan. Yace fa dhahaba fa da'a ahla sufati faja'u, ya ce su taho, su kuma dama kaga yan jira mai yan dakon jira ne, dama kowa ta sa ta ishi shi yunwa yake ji. Da an ce a shigo gidan manzo Allah sun san abinci ne, kowa yana murna ya shigo sallallahu alaihi wasallam. Yace fasharibu kullun yashrabu min hadha al-laban, sai suka shanye suka sha nono, kowanne layi layi. Manzo Allah ya ce karɓi ka ba wani, wani ya sha, karɓi ka ba wani. Wa kullun yashrabu falamma baqiya, ko lokacin da ya rage baqiyatu, qala ishrab ya ishrab, kowa ya sha, saura mai saura shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya dariya ya ce yanzu saura ni da kai ya Abu Hurairah.
Gashi nono ɗan kaɗan, kuma kowa ya zo sha kwat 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 ya kushi, a alhamdulillah, sai ya mika na gaba, shi ma ya shanye, nono ya ƙi ƙarewa. Still dai bayan kowa ya shanye, sai ga nono a hannun Abu Hurairah. Manzo Allah sai ya kalle shi ya dariya, ya ce yanzu sai ni da kai Abu Hurairah, mu kadai muka rage, mu ne ba mu sha ba. Sai ya ce ishrab, ya ce fasharibtu hatta rawaitu, ya ce na sha na sha na sha sai da na yi dam na ƙoshi. Faƙala ishrab ya Aba Hir, shi ƙara sha da ya Aba Hir. Faƙultu wallahi ya Rasulullah la ajidu lahu masaban, shi ai ba wuri ya Rasulullah, cikin ya cika tab. Kaga abin da wannan mu'jiza ce Allah ya sanya albarka amin a wannan fura da nono da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa baqiyat baqiyatu, sai aka samu saura, sai na mika manzon Allah, fa shariba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Kaga wannan yana nuna maka cewa babban mutum wanda yake da mutane ƙarƙashin sa zai kira su gidansu ya ba su abinci su ci, kuma in so samu ne ma tare za su ci. Tawazu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da kowa ya gama tukun shi sallallahu alaihi wasallam ya sha abin da ya rage nasa. Wannan yana nuna maka kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa mu ma idan muna da irin wannan ɗabi'a, lalle ya kamata tsakaninmu da shi sallallahu alaihi wasallam sai koyi. Kada ka zamanto kai kaɗai kake cin abinci a gidanka, kada ka zamanto ba wanda zai shiga gidanka. A gidan manzon Allah ana shiga, kuma ana cin abinci, kuma ana ainihin wato ganawa, kuma a fito a gidan ana cin abinci ko kuma su gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda saukin hali nasa. Na haka wannan ayar tana nuna mana irin waɗannan abubuwa da suka shafi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma suka shafi cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan abin da shafi hijabin mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma yadda yake hijabi akan kowa, su ma hijabi yana kansu, saboda an ce fas'aluhunna min wara'i hijabi. To malamai suka ce hijabin nan wanda za su sa ne shine za su sa rida, su sa iza, babban mayafi za su sa da izari, ko kuma jalbab za su sa, babban mayafi da zai rufe su tun daga sama har ƙasa, sunansa jalbab, ko kamar yadda muke cewa jallabiya yanzu, ko doguwar riga daga sama har ƙasa, sai kuma a ɗora mata tarha wadda ita ma tana aiki irin wancan. To matan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam daga wannan aya sai zama to ba sa fita ko ina sai me, sai da hijabi. A cikin za mu gane cewa babu laifi ka yi mu'amala da matan waɗanda suka yadda, amma ya zama cikin me, cikin hijab. Ko wasu masu zafafawa su ce ai gaba ɗaya mace kawai mace shikenan, ba ita ba magana da wani sai mala'ika. Ba daidai ba ne. In magana ta kama dole ai magana. Makoci ne baya nan, wani abu ya faru, dole makoci da Allah zai leko a yi magana ta cikin hijab. Yaro bai da lafiya, za a kai shi asibiti cikin dare, waye zai kai shi asibitin? Da Allah mai gidan baya nan, dole sai makoci. Kaga ashe maganar ba laifi ba ne. Da haka as-su'al min wara'i hijab bi masabat shine tattaunawa da mace wacce ajnabiyya ce, amma ta zamanto tana da hijabi. Shi yasa malamai suka ce ko da fita za ta yi sana'a, saya da sayarwa ko sayayya, to ta zama me, ta zama da wannan hijab. Wannan shine abin da aka yi istinbadi a cikin waɗannan ayoyi. Allah ya ce in tubdu shay'an.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
La junaha.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah madaukakin Saboda ya ƙara tsarkake zukatan muminai masu imani waɗanda suka yarda da shi, ya ƙara kawo kilinza na ƙarshe ya goge, ya ce in tubdu shay'an, in kun bayyana wani abu na game da abin da aka hana ku, aw tukhfuhu, ko kuma a zuciyarku kuna zancen zuci game da kudurce wani abu game da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko makamancin wannan, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alim. To ku sani Allah masani ne game da duk abin da kuke ciki. Kaga ma'ana babu wata magana da za ta saura. A zahiri an hana, a zuci ma ka bar zancen a ranka cewa har yanzu kana nan kana tunanin akwai ainihin lokacin da zaka auri wanci, an wuce. Saboda da su a zamanin jahiliya suna yin wani abu da ake kiya tabaddul, istibdalin nisa, shine exchange suke na mata. Sai ka shiga, idan ka ga matar wani shi ma ya ga taka, sai ka ce to mai canji, sai ka sako masa taka, shi ma ya sako masa taka. Kaga wani jahiliya. Shi yasa aka samu wani kauyen shugaba ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sallama, ya tarar da shi yana zaune da rana a sha daki. Sai ce ina sallaman kuma? Sai ce ai tun a jahiliya ban taɓa yi wani baƙuraishi ba mudare sallama ba, balle tana na fara a kanka, ni ɗan gida ne. Kamar yana nuna mai shi ɗan gida, kuma haka kuma mai unguwa ne, ko ma ka ce dagaci na unguwarsu, babban mutum ne. Ya ce ban taɓa yi wani ba mudare sallama ba, mu ɗan gida ne, ba ma sallama a gidajen ku. Haka kamar irin an zama ɗaya ɗin nan ke. Sai ce wacce ƴar jadda take gefen ka wace ce? Sai manzo Allah ya ce masa Aisha ce. Ya ce bana canza maka ita da wacce tafi kowa kyau ba a duniya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ai an hana, Allah ya hana wannan al'ada ta ku ta jahiliya, an hana. Ma'ana yana nufin yana da matar da ta fi kowa kyau a duniya, saboda ka za su yi exchange. Sai manzo Allah ya ce ai Allah ya hada wannan. Sai mutumin ya buga ƙofa ya fita. Nana Aisha tana ta mamaki, ta ce wannan kuma waye? Ya ce wannan shine ahmaqul muta'u, wani wawa da ake masa biyayya. Ya ce shine sayyidu qaumi, a garinsu shine sarki. Zai ce wannan haka sarakuna suke. Kaga ƙauyenci ya bashi dama, ya zo yana abin da inda mumini ne cikakke yayi wannan, sai ya sa masa question na munafurci. Dama shi da shi ba ƙauye ne, sarkin ƙauye ne ya zo, kuma ya zo a matsayin kamar abokin wasa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya haukarsa ya fita. Manzon Allah kuma ya faɗa sunansa na asali, ce babban wawa ne, amma kuma a hakan wai shi shugaba ne a garinsu. Allah madaukakin sarki ya ja hankalin mu'minai cewa in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allah kana bi kulli shay'in alim. In kun koya abu ko kun bayyana shi, to ku sani fa Allah ya san komai. Dan haka kar ku bar wani abu a zuciyarku game da matan manzon Allah, iyayenku ne har abada. Su ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su rufe me? Su rufe idan su. Shi yasa Allah ce zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum zai shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙoƙarin kare Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Sai take ce ya Rasulullah, ai makaho ne. Yace in shi makaho shi ke makaho ne? Yace kaga abun ɓangare tarafa ne ke, su su gimtse, kuma ko me, kuma ku gimtse, haka ya kamata a yi wannan. Sai Allah ya ce amma fa kada abin ya zama am, saboda kar a samu haraj, tunda ana samun extended family ko a samu gidan gashi mata ne kala kala, wata matar yanka ce, wata matar kanin kuwa. To irin wannan gidan ya za a yi rayuwa in aka ce kowace cikin hijabi ko bi zafi? Kaga ba zai yi ba. Sai aka sassauta, aka ce la junaha alaihinna fi aba'ihinna, babu laifi su cire hijabi game da abin da ya shafi iyayensu. Wal aba'u shi su ne iyayen da suka haife ka har zuwa me, har zuwa ƙarshe, da iyaye da kakanni da kakannin kakanni in suna da rai. Kaga da uba da mahaifin uba da mahaifin uwa, duk wanda duk suna cikin me, aba. Duk waɗanda suke kakanninki ne ko kakanninta ne, to babu laifi su shigo su same ta yadda take, ba dai tsiraici ba, amma ba sai ta sa mai ba, ba sai ta sa hijabi. Yasa Allah sai ya jami fi aba'ihinna wala abna'ihin, haka kuma ƴaƴansu. Wannan kuma ƴaƴa na tsatso kenan. Kaga da ƴaƴanta da jikokinta da jikokin jikokinta in akwai su, in dai daga jikinta suke, to wannan sun shiga abna'ihinna. Wannan babban da ƴaƴan kara. Ka san akwai abna'ihinna, ƴaƴan kara ko ba a faɗe su ba nan.
Wala ikhwanihinna, haka kuma ƴan uwansu maza, kaninta ne, wanta ne, ubansu ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, uwarsu ɗaya, waɗannan su ma an ɗaga ƙafa. Za ka yi sallama ka same ta yadda take, ba sai ta zuba hijabi ba. Ku zauna ku yi zumuncin ku yi gaisuwa ku fita, babu laifi. Saboda haka jam'in ikhwan anan ya haɗa shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, duk sun shiga ciki, amma banda su, banda sauran ƴan uwa kuma da muke faɗa a Hausa. Ka san yanzu ɗan ƙanin mahaifi ma sunansa ɗan uwa ko? Ɗan ƙanin mahaifi ko ɗan ƙanwar mahaifi ko kuma sunansa ɗan uwa, amma wannan ɗan uwa ne, amma ba wannan muharrami ba. In aka ce wala ikhwanihinna, ƴan uwa wanda suka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya. Wala abna'i ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwan nasu, su ma babu laifi. Tana da wa, sai ɗan wanta ya zo, sai ta samun hijabi, ai ɗanta ne, saboda kanwar babansa ne ita a wajen, kaga ita a wajen uwa take, ita kuma ɗan ƙaninta ne ko ɗan wanta, kaga wannan babu matsala a ciki. Nan ma za su iya shiga a gaisa a zumunci, ‘ya'yan ƙannanta ne. Wala abna'i akhawatihin, haka kuma babu laifi a ‘ya'yan ‘yan uwanta mata, ‘yar ko ɗan yatta ko ɗan ƙanwarta ya zo ya gaida gwaggwansa ko ya gaida ya gwalgwal ɗinsa, kaga wannan ma ba laifi. Duk girmansa duk gemunsa in ya shiga ɗan yatta ne, duk girmansa duk gemunsa ɗan ƙanwarta ne, zai shiga ya same ta a yadda take su gaisa ta fita, ba matsala a ciki. To iya nan sai Allah ce wala nisa'ihin, haka kuma babu laifi a mata, amma matan wa? Nisa'ihinna, lamirin yana koma kan wa? Kan musulmi. Ashe idan kirista za ta shigo ta yi sallama aka gane ƙedara ce, me za a yi? Sai a yi gudu maza maza a ɗauko hijabi a sa. Wannan ya kamata a gane wannan. Matan kirista da matan musulmi muharraman juna ne, su ga tsiraicin juna ko su zauna tare da su ba mai ba hijab. Shi yasa Allah ya kawo lamirin hinna din. Malami suka ce illar wannan shi ne za su iya zuwa su ba da labari a kiristoci ‘yan uwansu, labarin kyan wanci. Daga nan kuma shigo mai zai yi? Sai farauta. Ba haka ba ne? Shi kai kaga wancan kwa in ta cire kaya, kaga kaza, kaga gashinta, kaga waye, sai ta je ta ba da labari a ajinabi. Aƙalla shi ya talazzar, zai ji daɗin min shi, ashe wannan hijabin da suke ƙunshi a ciki, ashe abubuwa ne a ciki, kaga akwai matsala kenan. Daga nan sai alfasha ta yi, sai alfasha ta yawa. To sai aka ce mata in dai ba musulma ba ce, ba a yadda ta ga matar da take musulma ba ta ga tsiraicinta, sai dai ta ganta a cikin hijabi. Shi yasa aka ce au nisa'ihinna. Amma idan mata ne musulmai, to wannan an samu sauƙi, saboda matsawar kai yayi yawa, matsawar kada yayi yawa. Wala ma malakat aymanuhun, ko bayi, tana da kuyanga ko tana da bawa, to wannan shi ma baya da za a yi. Bawa kaman ɗari a gida, zai shiga ya hidima ya fita. Shi ma ba za a ce duk lokacin da ya ebo ruwa zai kawo sai an rufe kai, duk lokacin da sun kuma buhun shinkafa ko buhun alkama zai shigo da shi sai ai wani ne yake shigo, ba za a rufe kai, a'a, ba za a yi wannan, da wahala, akwai mashakka. Sai aka ce to idan bawa ne na gidan, shi ma zai iya shiga a cikin lokutan da ba a hana ba. Su ma akwai lokutan da aka hana ko? Akwai lokutan salasu auratin lakum laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun. Wannan shine Allah ce min qabli salatil fajr, kafin asuba, daga sallar magariba zuwa sallar asuba, wannan gap din ba a so wani ya shiga, ko da ba wani, sai yayi sallama, sai yayi isti'zani. Haka kuma hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, tsakiyar rana, lokacin da zafin rana ya zafi, kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2, ka san ana so a huta saboda su ƙasashen Larabawa akwai zafi. To a nan ma da ka shiga za ka ɗan yi baccin nan na rana. A wannan lokacin ba a yadda wani kawai ya shigo don shi ɗan gida ba ne, sai ya tsaya kamar ba, assalamu alaikum, waye wane ne? To shigo. In an ce shigo an kimtsa, sai ka shigo. Sai kuma min ba'di salatul isha. To min ba'di salatul isha da qabla salatul fajr da abu ɗaya ne, tun daga sallar isha har zuwa al-isha. Malamai suka ce wace isha ce? Saboda ishan guda biyu ce, akwai isha'ul akhir, akwai kuma al-isha. Malamai suka ce a ɗauke ta isha'u ta farko ita ce magariba, sallar magariba ita ce al-isha'ul ula.
Al-isha'ul akhirah ita ce sallar isha. To tun daga sallar magariba in dai dare yayi, to lokacin ana tunanin mata za su iya zubar da kayansu su huta. To ko dan gida ne ko bawan gida ne, ba a yadda ya shiga ba sai ya kwankwasa kuma ya jira. Ba kawai daga kwankwasawa ya shiga ba. Ka san mu yanzu ba mu iya sallama ba. Inda muke sallama da sallamar mu da buɗe ƙofar mu tare. An ce hatta tasta'dinu ko tasta'nisu wa hatta tasta'dinu wa tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. To isti'zanin ai sai an baka izini ko? Talabul isti'zan shine shiga, talabul dukhul. Ina so na shiga. To kuma ba a arsa ma ba za ka shiga? Mu ba kawai muke da an kwankwasa assalamu sai a buɗe da sallama, ai wata madda madda ne shi budewa. Kaga kuskure ne wannan, ana kuskure wallahi wannan, ana aikin ba daidai ba. Idan ka kwankwasa dan za ka tsaya, sai a ce waye, ka ce ni ne. To idan ka ce ni ne kuma ba kawai shigowa tunda ka ce kai ne zaka, a'a, sai kai tsit. In an ce shigo to sai ka shiga. Wannan shine musulunci. In an ce ka ce kai ne din ma, ba kawai cewa kai ne ya baka dama ai an gane ni ne bari na shiga ba. Ka sa akwai wanda ya ce da an ce waye an ce ni ne kawai sai ya shiga. A'a, ka tsaya kai shiru har sai an ce to shigo mana iso, to sai ka shigo. La'alla ta gyara zaninta, ta gyara dan kwalinta, la'alla tana shan iska, kaga ta canza. To da Allah a daina irin wannan shigan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi, zan iya shiga kan mahaifiyata lokaci kaza? Ya ce a kana so ka ganta tsirai, ka ga tsirecin ta ne? Ya ce a'a. Ce to ka nemi izini. Kaga mahaifiyarsa ce ba, amma aka ce kada ka shiga sai ka nemi izini a waɗannan lokutan, saboda kada a samu matsala. Da Allah zafi ya sa sun cire kaya daga su sai siket, sai ka shiga gansu da mahaifanka ne, ba za ka so ka ganta a haka. Da haka sai ka yi isti'izani kowaye a irin waɗannan lokutan. Da haka a wannan wurare an ambace su da waɗannan an yi istisna'in su, babu laifi mata su yi mai su nuna ainihin wato tabarrujinsu a nan, babu laifi. A cikin suratul Nur akwai aya da ta wasa a sama da wannan ko wala yubdina zinatahunna illa zina. Anan ba kwalliya ba ne, ana nufin jikinta, structure din jikinta, a ga wani abu na jikinta, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna. Kaga kusan wannan da aka ambata a can, a nan an ƙara kaɗan ne. Wa aka ƙara? Bu'ulatuhunna. Dama wannan shi dama ai gidansa ne, amma aba'ihinna duk wannan da ikhwanihinna da bani ikhwanihinna babu ne. Sai me? Aw tabi'ina ghayr, su ne waɗannan ma malakat aymanuhunna, tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl, su ne waɗancan an yi ta'abirin su ne da bayani, wannan kuma an ce ma malakat aymanuhunna, ko kuma ƴan yara su ne ba ambace su a nan ba. Alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, yaran ma ba masu wayo ba, masu wayo irin na zamani sai a shiga tetayi, shine wanda ba sa iya gane al'aura, ba san meye al'aura ba, irin wannan sun shiga ƴan ƙanana ne kuci kuci ba laifi, amma su ma masu iya gane al'aura to sai an jira, sai sun jira, shine Allah ya faɗa. To a nan sai malamai suka ce ayoyin guda biyu ga ɗabi'a ana jerowa, akwai wani muharramin da ba a ambashe shi ba, wane ne? Akwai wasu muharramai wanda suna da muhimmanci kuma, amma muharramai ne ba za su aure su ba, babu aure tsakaninsu, amma kuma ayar sai ta keɓance su ba ambace su ba. Su ne suwa?
Shayarwa ɗaya.
Eh?
Shayarwa ɗaya.
A su ne babbanne ko? A amam. An faɗa aman ana au ammatuhunna au bani au amamihinna au khalati, ko an faɗi khal. Kaga ba faɗi kannan ubanta ba, kaga muharramunta ne, kanin uba ba zai aure ta ba har abada, amma ba a ce ya shiga ya ganta ya ga tsirecinta ba. An yadda kanin uba ne, amma me zai yi? Zai shiga ya ganta da hijab. Kanin mahaifiya shi ma khal ne, amma ba a yadda ya shiga ya ganta haka ba. Saboda me? Malamai suka ce me yasa aka cire waɗannan guda biyun ba a faɗe su, wanda a ka'ida suna cikin muharraman da ya kamata a faɗe su, za su iya shiga a kowane hali. Sai aka ce saboda kada su tsinkayo wani abu su je su faɗa wa 'ya'yansu, kada su game shi ɗan dama haramun ne ya zo a ganta a haka ko.
To shi uban shi ba haramun ba ne, to amma tsoron da ake ji kada ya je ya ganta a wani yanayi, sai je shi kai wani kaje ka nemi wanci. Ka san wani ba zai maka bayani ba ma, ya gano abin da ya gano, ko ya ce maka na gano maka amma kawai ka je ka neme ta. To saboda a tare wannan sai aka ce musu su ɗin ma duk da cewa su ma muharramai ne, amma a nan ba a jero su ba. Saboda haka mace idan ƙanin baba zai shigo sai ta gyara, an gane? Idan ƙanin mahaifiya zai shigo sai ta gyara, ta sa hijab. Saboda Alƙur'ani bai faɗe su ba, baya cikin waɗanda aka ambata a cikin wannan babin. Don haka baffanne sai su yi haƙuri, da kawunne su ma sai su yi haƙuri. Idan za su je wajen 'ya'yansu mata to su yi sallama. In sun yi sallama su kuma 'ya'ya matan su gane cewa wannan kanin mahaifina ne ko wannan wan mahaifina ne, bai nuna cewa ki fita kawai baki da kaya masu kyau ba, baki rufe suturar ki ba da al'aurarki. Ya kamata lalle ki sa hijabi kafin ki magana da shi, duk cewa kanin mahaifi ne kuma muharramin ki ne har abada, shi ba zai aure ki, amma ƴaƴansa ba, ƴaƴansa za su yi aure. Shi ma wancan kanin mahaifiya ce, amma muharramin ki ne har abada, ba shi ba auren ki, amma kuma ƴaƴansa fa suna da dama. To tsoron kada a samu tsiri, a samu labari tsakanin wannan, sai Allah cikin hikimarsa sai ya ɗauke sunan ammu, sai ya ɗauke sunan khalu a cikin irin waɗannan ayoyin, wanda in mun duba sauran ba haka ba ne, sai an faɗi amma an ka duba suratul Nur ƙarshe an yi magana aw buyuti a amamihinna aw buyuti ammatihinna aw buyuti akhu, daga magana cin abinci ne. Kaga nan sun shigo sun haɗu da iyaye da yaya a ciki tare. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Akwai tambaya kamar haka. Tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce, malam, a karatunka da ya gabata, malam ya yi magana akan cewa yarinya ba za ta iya aurar da kanta ba sai da izinin mahaifinta. To yanzu kuma ana samun wasu iyayen da yaransu sun kai munzalin aure, amma sai su ƙi aurar da su har su fara lalacewa. Samari suna hure musu kunne, sannan ko wan mahaifi ko ƙaninsa ya aurar da su. To malam, menene matsayin wannan auren? Sai tambaya ta biyu a cikin takardar tashi. Matar da take liƙa ƙofar gida, Allah yana fushi da ita. To malam, idan za ta nemi gafarar Allah, za ta nemi gafarar Allah ne ko sai ta nemi gafarar mijinta sannan Allah zai yafe mata?
To, na farko dai maganar masu son aure iyayensu ba su musu aure ba, iyayen ba su kyauta ba. Su sani cewa ‘ya'yansu su zama su ƙarƙashin aure ya fi alkhairi gare su duniyarsu da lahirarsu, kuma sun sauke wani nauyi mai yawa. Duk irin tunaninka da irin yadda kake son yarka ta yi kaza ko ta yi kaza, ba kamar ƙarƙashin mijinta ba. In karatu kake so ta yi, za ku yarjejeniya da mijin. Da Allah ga ra'ayina, ni ina son yarinya ta ci gaba da karatu, kuma ma na ɗauke maka nauyin karatunta. Ka yarda? Ka yarda, shikenan. Dama 'yan zamani abin da ba su ɗora musu liability, transport da wane da registration ko da waye. Kana so ce karatu, shikenan zan aura maka ita, amma zan ɗauki nauyin karatunta, za ta ci gaba da karatu. Yarjejeniya ne, agreement ne, ya halatta, shikenan an yi aje a yi karatu. Amma tana son ta yi aure, ka hana ta aure, wai tunaninka za ta yi karatu kaza ko za ka kai ta ƙasa kaza, wannan ba daidai ba ne. Ka tilasta ta ne, tilasta ta kai ta je ta shiga mai, ta shiga karuwanci, ta shiga hanyar da ba daidai ba. Abin da ake a jahiliya kenan. Allah ya faɗa cewa wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu arad al hayatid dunya. Kada ku dinga tilasta bayan ku mata sai zama karuwai a dole, alhali su suna son su yi aure kawai dan su nemo muku kuɗi. Ka saka wasu bai wasa ce zai ce to kullum ki dinga kamun 1000, kaga a wata 30,000 ke. Saboda wannan tana so ta yi aure ta zama ƙarƙashin mijinta, tana bauta ma, tana hidima a mijinta. A'a, shi wannan ta je ta leburanci ta ga masa 1,000 nan yafi. Daga wannan 1,000 kuma sai ta zama me? Sai ta zama mutuniyar banza. To sai Allah ya ce kaga dai 'ya'ya ba 'ya'ya ba ne, bayi ne. Allah ce kada ku matsa musu su je su karuwanci.
Kai tsaye abin da ya alal bigha, al bigha shine kamar karuwanci. La tukrihuhum alaiha, ku tilasta saboda neman kuɗi, ku sa su je su tafi neman kuɗi, kuma ka samu ba a samu kuɗin ba, kuma a zo a watsi. To shi ma wannan ɗin kusan haka ne ai. Menene na neman karatu da neman ilimin? Ilimi ne na iktisab, ilimi ne ba na addini ba, ba na bautawa Allah ba, ilimi ne na samu a samu abin da za a zauna a duniya a ji daɗi. Shi ma dai neman kuɗin ne. To kada wannan ya ɗauke ka ka hana ta yin aure, daga ƙarshe ka je ka ciza yatsa, ba laifi. Amma idan ƙannan mahaifin sun ɗaura auren, ko ƙani daga cikin ƙannan kowa ta samu mijin ya ɗaura mata aure, aure ya yi. Musamman ma mijin mahaifin yana nan da rai. Mahaifi shine asalin wali, amma ƙanin mahaifi zai zama wakilin wa? Wakilin wali. Kuma ko da bakinsa ba, as-sukutu ridan. Idan uban yana nan ya ga an ɗaura auren, kuma ya san ƙaninsa ne ya ɗaura ko wansa, kuma ya shiru, ya yi da ko bai yadda ba? Aure ya yi ko bai yi ba? Saboda haka idan kin ga ba zai yi ba, kin san kuma ƙaninsa zai yi, zai iya, ko wansa zai iya ɗaurar da ke, kuma an samu mutumin kirki wanda ya dace, kuma ba zai wannan ba, dan ya ɗaura babu laifi a ciki, tunda uban ai yana sane aka ɗaura. Idan da bai so ba, kafin a ɗaura zai zo ce ban yadda ba, ko zai ce ƙanin nasa, kaiwa da ban yadda ka ɗaura ba. To kaga idan bai yadda ba akwai matsala. Amma in dai yayi shiru yana sanawansa ya ɗaura auren yarsa, kuma bai ce ya ce masa ban yadda ba, kaga shikenan an gama. Wannan shirun da yayi alama ce. Saboda haka ayi haƙuri don Allah, a rage buri. Ba inda za mu je wannan duniyar, duk yadda kake ba za ka yi wa ɗanka arziki ba sai abin da Allah ya bashi, ko ƴarka ba za ka mata arziki ba sai abin da Allah ya bata. In ka rage buri sai kaga ka aurar da ita, kuma in karatun ne ma ta yi duk abin da kake so ta yi, insha Allah. Sai mai leƙe, ta ce wai an yi leƙe, to leƙe kala kala ne gaskiya. Akwai wani malamin da ya amsa wata fatawa ta burge ni, kuma fatawarsa gaskiya ce. Leƙen me yasa aka yi leƙen? Akwai larura da za ta sa a yi leƙe. Mijin in ya tafi sai ƙarfe 9 dare yake dawo, kuma a nan tana da buƙatar abin da zai taimaka mata ta yi girkin abinci. La'alla ‘ya'yanta ƙanana ne, ɗaya ɗan shekara 2.5, ɗaya ɗan shekara 1. Yaya kake gani? Wa za ta aika? A nan dole ce leƙe. Sai ta sa hijabinta. Kaga nan ta yi tabarrujul jahiliyyatul ula, ba ta yi ba. Da ta sa hijabi ba ma leƙe ba, fita ta yi sosai. Ta ɗauki nikan sai ta kai, ta ce a nika mata. Ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba. Ko ta fita sosai ta je kanti ta karɓo magi, abin magi na kaza cikin hijabi. Ta yi laifi a nan tunda ba wanda zai mata? Ba ta yi laifi ba. To ina zancen alhaki a nan babu. Akwai wasu kuma gidajensu ne yana yin ɗabi'ar da wani an ce wai ya sa ta a gida ɗan ƙut irin kuma ga zafi irin zafin nan da ake, kuma an ce wai in ta leƙa tana da alhaki. Wani malami ya ce wallahi ki leƙa, shi yadda wallacewa ma ya ce ki leƙa, dole ki leƙa, mutuwa za ki a ciki, saboda gidan ɗan ƙanƙani ne. So saboda haka irin wannan fatawar kaga fatawa ce mai kyau. Allah ya ji ga Allah ya gafarta malam, abin da ya faɗa haka ne. In dai yanayin ɗabi'ar wurin zai sa ta cikin wani ciwon kai da zafi da ba iska, in ta ɗan leko ne za ta sha iska. Dan Allah sai kana ta leƙe, za ta leƙa amma da hijab, cikin hijabi ta sha iskar duniya ta dawo, har kafin Allah ya baka gidan da zaka kai ta ta sha iska sosai. So a leƙen ba kowane leƙe ne ba a so, amma leƙen babu dalili. Leƙen mu leƙa waje mu ga maza, mu leƙa waje mu ga me ake yi, babu wani uzuri. Kina da duk abin da ake buƙata an baki, to wannan leƙen shine mai alhaki a ciki. Kuma akwai hakkin miji, ki nemi mijin ya yafe miki kuma ki istighfar. Laifi biyu ne, yana da haƙƙi ya ɓoye ki kar ki fita, da ya ce ya sa muki a cikin gida kika fito kika leka, kin ga kin ɓata masa, idan ya gani ba zai ji daɗi ba. Sa'annan Allah kuma a nan ya hana cewa ke tabarruci haka kawai babu uzuri. To shi ma wannan sai ki gane cewa in irin wannan leƙen ne, to wannan ne mai wanda ke da irin wannan abin da aka faɗa. Allah ya sa mu gane.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin matar da ta ƙi yarda da mijinta har kimanin shekara ɗaya, ta ce da shi zaman 'ya'yanta za ta yi, kuma mijin ya ƙyale ta har tsawon wannan lokaci?
To, ɗayan biyu ne. Idan mijin yana ɗaukan ɗawainiyarta sai mu ce jahili ne. Saboda a malikiyance matar da ta ƙi ba da kanta a mijinta, banda wannan hadisai da suke na narko, ba ma shekara ɗaya ba, dare ɗaya ma an ce mala'iku kwana suke suna mata addu'a, suna tsine mata dare ɗaya ma. To kin shekara ɗaya mijin yana da buƙata, zina zai je yi?
To sai suka ce a ranar da aka wayi gari kar ka bata abincin, kar ka bata breakfast. Eh, ana waye gari ba da ta maka azaba ba, kai ma lokacin ka yayi da safe, ba ce ba dai ba breakfast ba, shi kenan ba, ba abincin rana ba, da dare ma ka tafi, kar a ji labarin ka sai da daddare ka dawo. Kaga kai ma ka rama, ka ce kuma ni ma an sake mun zaka sake min. Malikiya sun fito da mafi abin suka ce in dai ta ka da nushuzi, to kuma ciyarwa ba dole ba ne, ciyarwa ta faɗi, sai dai kawai idan ka yi dan kyautatawa, amma ba dole ba ne. Kaga ma'ana kana da hanyar da za ka yi mata ukuba, kana da hanyar da in ta ƙi ka kai ma ka mata abin da kake so, ko kuma la'alla ma in ka bata abincin akwai wani abu mai daɗi da kake siyo mata, sai ka ce to babu shi, wanda ka san wannan zai bata mata rai. Kaga kai ma kana da hanyar da za ka kama ta. Amma har a shekara kuma kana ciyar da ita, kana shayar da ita, duk baka san hanyar da zaka bi ba, ana akwai mushkila. Allah ya sauka. Dukkan su sun yi laifi, amma ita mata ita ce. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, ina Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ina neman a taimaka min wajen 'yan uwa musulmi da addu'a. Ina ciwon kafa ya dame ni tsawon shekara 12. An yi maganin, har yanzu ban samu lafiya ba. Allah ya ba mu lafiya da sauran 'yan uwa musulmi.
To amin. Allah Ubangiji ya baka lafiya, kuma duk masu cuta irin taka, cutar da ta zama kamar muzumina kenan, shekara 12 ba wasa bai. Amma dai duk da haka ka yadda da Allah, ka riƙe, ka dinga addu'a, ka dinga karanta suratul Fatiha, ka riƙe wurin kana addu'a. Addu'ar da ta zo na manzo Allah in yana ciwon kai yana riƙewa, yana neman tsarin da abin da yake mimma ajidi wa uhadhir da makamantan wannan addu'an ka dinga yi. Sa'an ka karanta suratul Fatiha kana tofawa a wurin, insha Allah ka nemanci wannan abin da yafi ƙarfin mutum dama ka tsaya akan suratul Fatiha ɗin nan. Malamai sun yi magana akai, Ibn Qayyim da wasu su ma banda shi da yawa daga ciki sun yi magana akan abin da ya same su akan wato ciwo a irin wannan babin. Har Malam Nasiruddin Al-Albani akwai abin da ya same shi irin wannan, an zo za a masa aiki, aka gwada aka ce to lokaci kaza ka zo a maka operation. Yace da ya shiga Makka, ya shiga masallacin haramin Makka, ya dinga zuba Zamzam yana tofa Fatiha. Da kwanakin yayi da ya koma aka sake dubawa sai aka ga babu cutar. Amma wannan yana da alaka da me? Imanin, belief ɗin ka yarda da Allah, ka san cewa Allah ne mai sanyawa, shine mai zagi mai cirewa. To yanzu ko baka da Zamzam, samu suratul Fatiha. Ita wannan ruqya ce mai ƙarfin gaske. Ba abin da aka nema akan Fatiha ba a samu waraka ba. Kawai matsalar mu ba ma amfani da ita. Allah ya ba mu magani, ba ma amfani. Kai tayi, kai tayi dare da rana kana Fatiha, kana Fatiha, insha Allah zaka ga abin ko bai warke ba to zai tsaya, ba zai ci gaba ba, ballantana ya kara. Allah ya rufa asiri. Marasa lafiya irin ka duk Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya. Mu ci gaba da addu'a a wannan ƙasar tamu. Halin da muke ciki jama'a na rashin lafiya, na rashin zaman lafiya yana damun mu sosai. Duk da cewa abin bai zo kanmu ba, amma duk mai hankali ya san abin da ya shafi makocin da zai iya samu ko cikin dare ko cikin rana. Da haka kada mu bacci, mu dinga addu'a kuma mu yawaita sadaka. Sadaka da niyyar haka, sadaka ta zama da niyyar Allah ya janye mana wannan musiba. Ana wannan kowace innamal a'malu binniyat. Ka ware sadaka ta musamman kana yi cikin wannan watan, Allah muna wannan, muna tawassuli da wannan sadakan, Allah ka yaye mana wannan rashin zaman lafiya da muke a cikin wannan ƙasar tamu. Ni na yi, kai kai, fiye wata ɗaya, fiye wata biyu, ƙwayan dabino biyu, muna ta sadaka. Insha Allah sai kaga Allah ya karɓi sadakar mu, ya karɓi addu'ar mu, sai kaga Allah ya yaye mana. Amma ana cikin wani hali, Allah ka yaye mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، اصلح ائمتنا ولاة امورنا، واجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب.